Zai yo zarra ambatansa yayin hira, tamnansa bai zama bazara. Allah ya nuna ishara. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika.
A yanzu ba ni da kowa, sai sani da kyakkyawa, na kore duk ƴan yawa, tattabara da barewa, alfadari ga giwa, Allahu ya yi masa baiwa, kai ma kana afa da baiwa, kai ba kayan gaggawa, kana da kyawun tsayuwa, sani.
Sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sannan ki yar albarka, kin zamo hana kuka, kin toshe kunnen suka, so zai zame miki jinka, ke za a dinga wa barka, kin samu babban harka, mai kazar-kazar da musaka, Allahu shi ne ya saka, domin shi zai haska ya
Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika.
Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ta sauka.
Alhamdulillah. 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 Na gode, na gode, na gode, na gode.
To ban san iya godiyar da zan yi miki ba. Yau da a ce duniyar nan gaba ɗaya mallaka ta ce, to da gaba ɗaya zan iya mallaka miki ba tare da na ji komai ba.
Wai godiyan me kake yi haka ne?
Ina miki godiya ne da kika wato darajar soyayyarmu ta bani damar da yau na zama uba, ta bani damar da za a kalle ni a ce yau ga uban wance ga baban wance. To ba ƙaramin kyauta ba ce. Sannan kuma na baro cikin samari, a yau na zama magidanci, kuma Allah ya albarkace ni da ya.
To ni ma ina miƙa godiyata ta musamman zuwa gare ka da ka mallaka min zuciyarka kuma ka bani harabar da zan yi takama da ita. Na gode da ka sa ni nafi kowace mace a duniya. Na gode sosai.
Fatima, ina son ki.
Haka bani dariya. To Allah ya sa mu rayu tare mu mutu tare. To wannan kauɗin ba za ka samu waje ka zauna ba?
Bismillah, kin san lokacin in ka tashi kai abin nan.
Allah shine abin godiya. Gashi cikin hikimarsa da yardarsa Allah ya ƙadarto aure har da zuri'a.
Wannan haka yake. Wannan ai mu ne za mu yi farin ciki Hajiya, ba yaran ba. Ki duba ki ga irin shakuwar da take tsakanin su. Allah ya sa aka yi auren nan aka zauna lafiya, yanzu gashi har an samu karuwa, ai dole mu yi murna.
Gaskiya ne. Kai. Wannan kishiya ta mu fa kama take da kifa.
Ni Hajiya rufa min asiri. Ya wannan yar idan ta yi kama da ni, ai ke ma kin san a wannan zamanin na yanzu samari har sai sun yi dambe a kanta.
A a a a. Masha Allah. To, yanzu dai ba kwa buƙatar wata nasiha daga gare mu. Tun da gashi Allah ya ƙadarta aure har da zuri'a tsakani. Ga yarinya Allah ya azzata ku da ita. Ku riƙe ta hannu bibbiyu, ku ba ta tarbiyya. Saboda amana ce Allah ya danƙa muku.
Ai in Allah ya so ya yarda, yadda jama'a suka tabbatar da ƙaunar da take tsakaninmu, in Allah ya da sai mun tabbatar da shi akan 'ya'yanmu.
Insha Allah za mu kwatanta abin da ya dace.
To Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa kuma.
To, bari in miƙo muku ita.
Kin san saboda sanyi dole sai an a rufe ta. Yawwa.
Duk sanda idanuwa na suka kalla yarinyar nan, sai in ji santa ya daɗa ƙaruwa a cikin zuciyata. Ban san haka ɗaya yake da daɗi ba sai yanzu.
Ai wato barin gaya miki, sanin cewa na samu wani abu wanda zai zame min garkuwa da duk wasu matsaloli da za su taso min, ba wai yanzu ma har izuwa wasu shekaru nan aru aru gaba gaba. Wato wannan kawai ya ishe ni farin ciki. Wato ina son ta so irin wanda kawai ana buso min shi da wanda ba ma san daga ina yake zuwa ba.
Duk da haka na sake faɗa maka na fi kasanta.
To tun daga ta bari mu tambaye ta mu ji. Baby, da ni da mamanki wa kika fi so? Na san kin fi so na ko? Yawwa. Saboda zan baki kulawa, zan baki tarbiyya, zan kula da ke, zan baki tarbiyyar da iya uba ya kamata ya ba yarsa.
Gaskiya ka bani dariya. Wata rana zan tuna maka wannan ɗan shiriritan da kai.
Fatima.
Na'am mijina Sani.
Wai ai nawa za mu haifa ne?
Ina ganin idan muka yi mata ƙali ya isa haka ko?
Wato kullum dai tunaninmu da iri ɗaya.
Ni abin da nake so in tambaye ka shine wai da wace irin siffa kake kallon aure ne?
Aure? To, aure yadda mutane suka ɗauka aure ba haka yake ba. Shawarar da zan ba mutane shine kafin kai aure duk wasu abubuwa da ka saba yi a da ka tabbatar ka tattara ka ɗan watsar da wasu kafin kai aure. In ba haka ba za ka samu matsala.
To wannan kana ƙoƙari ka gaya wa mutane ne ko kuma ka ba su tsoro cewa kada su yi auren koya?
Wato ba haka nake nufi ba. Mutane su daina kallon aure kamar wani garaɓasa ne kawai za ka zo ka abin nan. Su gane cewa auren aure ne. Lalle lalle akwai there is a price to pay.
Yanzu kaga inda a ce ni ban yi aure ba, irin waɗannan maganganu da kake faɗa ɗin mutane da yawa za su ɗauke shi kamar wani abu na Kamar kana ƙoƙari ka discourage mutum da yin aure. To, na gane, na yarda da ƙalubale. Amma kana farin ciki ranar da ka ga Fatima a ɗakinka?
Yana ɗaya daga cikin ranar da na farin ciki a rayuwata a lokacin da na duba na ga Fatima a matsayin matata. Na yi farin ciki, matuƙar farin ciki, sannan kuma ina farin ciki da zuri'ar da Allah ya bani.
Wato ka yi farin ciki da samun Fatima a matsayin mata, sannan kuma ka yi farin ciki da samun zuri'a da kai.
Ƙwarai ka, farin ciki fiye da duk yadda wani farin ciki mutum zai iya tunani.
Daddy. Daddy.
Oh.
Ai ni na alƙawarin ba zan sake ma magana ba a lokacin da kake cin abinci kake karanta jarida.
Ai ba kwa gane karanta jarida. Kana cin abinci. Wato nan ne zaka dinga ji labari yana shige ma ƙwaƙwalwa. Sannan kuma garɗin abinci yana fita.
Au, kana nufin ka ce abinci na bai da daɗi sai an haɗa da jarida?
Daddy, da yanzu ni na faɗa haka da yanzu an ce ina santi.
To ka ji ma yaro kenan.
To ba a ce dai kana santin ba dai. Wato ni nake santin kenan.
Dinga hon ka zauna waje kana jin mutane. Anti? Ya kuke? A'a, anti sannu da zuwa. Ashe kin zo.
Fatima, daga ina kike? Fatima, awa na 2 a cikin gidan nan, ina kika tafi sai yara su kadai?
Daman na je wajen biki ne, to ni ce babbar bakuwa a wajen, to idan na bar wajen komai zai iya lalacewa, shi yasa na dan tsaya a wajen.
Haka kika ɗauka rayuwarki ko? Ƴaƴanki ba fa ƴaƴan wasu ba. Ke ko ƴaƴan riko ne, na yi imanin ya kamata ki sa ido akan su, bare ke kika haifi ƴaƴayen nan. Na zo gidan nan fiye da awa 2 sai yara kaɗai a cikin gida, babu ke, babu mijinki, kuma baki da 'yar aiki, sun dawo makaranta ga yunwa ga ba abinci. Ya ke azabtar da iyalinki da kanki. Haba Fatima, me ke damunki ne? Ke kika haifi ƴaƴanki fa. Yanzu ba kya gudu saboda Allah wani abu ita so a cikin gidan nan ba ki nan, daga su fa sai mai gadi. Yanzu idan ta je ta kunna gaza ɗora musu abinci, ikama da wuta fa.
Haka ba za ta faru ba. Allah wuce zuciya ki, ke haƙuri. Ke.
Ina faɗa miki gaskiya ne akan iyalinki. Jibrilu suka rame, suka kwanjame, sun dawo makaranta ba kowa. Haba Fatima, duk duniya ba ki da wanda ifi su wallahi. Amma tun da haka kika ɗauko tarbiyyar su, ni zan tafi. Dama na fito da su ne in je in sama musu abinci in sai musu ci. To tun da gaki ki je ki ɗora musu abinci su ci, ba su ci abinci ba daga makaranta.
A anti dan Allah tsaya. Ki yi haƙuri dan Allah, mu je ko ruwa ki sha.
Ba zan sha ba wallahi. A'a a'a, ki je ki lura da 'ya'yanki.
Ya haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Ya haƙuri.
Kai. Fatima, ilimi gare ki na zamani da addini, amma dai kin take su.
Ka gani, mu je mu ci yanzu. Mu ci abinci ko ya gani? Hmm? Gani ke.
Assalamu alaikum. Eh, my baby.
Ya na ganki a fusace?
Dole ka ganni a fusace. Amma tashin farko ina mai neman afuwarka saboda rashin dawowa na da wuri akan lokaci.
A'a. To naji, amma har yanzu baki faɗa min menene dalilin da yasa kika shigo a fusace ba.
Dole in shigo a fusace. Na bar mijina a gida da bibi na, ban girka masa abinci ba sakamakon fashion da suka yi yawa yawa a asibiti.
To in dai dan wannan ne, kada ki samu damuwa. Kalli can.
Ban gane ba.
Na girka miki abinci. Ko ba kai ka taya ni ba a cikin kicin muka yi abinci?
Kai ka taya shi?
Tashi.
Anya to abincin to. Wow.
Sai ki zauna ki ciki huta.
To, na gode. Amma ya kamata ka sani dafa abinci ba aikinka ba ne.
Eh, na yarda da wannan. Amma shi kuma aure ai dan taimake ni in taimake ka ne. Idan baki da uzuri da za ki iya yin abinci, ni sai in yi ma haka wasu abubuwan da ba zan iya ba, ki ma ki taimake ni. Amfanin aure kenan.
To, na gode. Aya, zo mu je ciki. Au, na manta.
Me kika manta?
Allah ya haɗa mu aljanna.
Amin ya rabbi.
Wai ke me kika ɗau aure ne? Kin ɗau aure kamar duniya ce da za ta mai da mace ƙuntacciya mara galihu yin abin da take so? Ah, ni ba na ɗaya daga cikinsu.
To ai da dama wasu matan su suke sa kansu a cikin duhun wahalar aure. Su zama ba su da walwala, ba su da galihu, ba su da yancin su yi abin da ransu yake so sai abin da mazajen su suka tsabar musu.
To Fatima ba ta cikinsu.
Na ga alama.
Fatima ta san 'yancinta. Ban yi aure ba don in zama baiwa. Ban yi aure ba don in zama ba ni da dama gudanar da ra'ayina abubuwan da nake buƙata. Yawwa. A'a.
Muguwa. Wato a duniyar auren ma baki jefar da jarfar taki ba.
A'a. To gaya min yanzu idan muka je wajen fatan nan wa zai kalle ni ya ce ni mata aure ce? Na ɗaya kenan. Wa zai kalle ni ya ce yara na guda biyu? Ke dai kai bari.
Gaskiya ne ƙawata.
Ya, time yana tafiya fa, zo mu tafi. Yawwa, abu ɗaya. Duk macen da ta so ta tsufa, ita take tsufa. Wannan magana har cikin raina nake gaya miki shi.
Gaskiya ne ƙawata.
Ko ban haɗu ba?
A sosai ma.
A'a.
Kaɗai ta isa ta saka ka balle balle. Ka bari a gama a baka mana.
A ni sauri nake, kuma na ma duba na ga bai dahu ba. Wai ku gidan haka ya zama? Daga zarar mai gidan ya fita, yara sun tafi makaranta, ita ma mata gidan ya ta ɗau gyalafi ta fita.
Eh, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. Haka suka tsara wa kansu da ɗin wala hairan. Ita hajiya wayewar tata da yawa. Shi kuma alhajin, in gaya maka, bai damu da komai na gidan nan ba, in gaya maka ba wani abu da dame shi na rayuwar duniya. Ni wallahi ba ma su ɗin ba, yaran na fi tausayi.
Sauƙin ta ma ɗaya, yaran suna zuwa makaranta.
A to haka ne dai kam, kuma baka san wani abu guda ɗaya ba. Ita fa har wata propaganda take faɗa don tsabar wayewa, wai ita ba za a yi mata kulle a mai da ita kamar wata baƙuwar tunkiya ba.
To in dai haka ce wayewa, Allah ya kyauta. Ai wannan ba wayewa ba ce. Matar aure in bata zauna a gida ba, ina za ta zauna?
To, sai dai mu ce amin.
Zuba mana shayin.
Wallahi tallahi sai dai mu ce amin, amma kuma dai kam.
Kaga baban Akila da Muhsin.
Ƙware kan ka faɗa ka kuma ƙara faɗa. Abokin baban Aƙila da Muhsin.
Ni mamaki kake bani ma, na ga kwata-kwata kamar baka tsufa ba.
Tsufa, tsufa fa kace. Haba. Ya kake irin wannan magana? Kai kwanan da ka dawo daga Singapore kana magana kamar irin na kamar yan ƙauye, kai tsufan kai?
Ha, to in banda abinka, menene ya haɗa zancen da nake da kuma ƙauyenci?
Yaushe mutum zai bari aure ya tsufar da shi? Kai da kai auren ka tsufa ne?
Eh to ban tsufa ba, amma kuma idan ka duba ina kan wani mataki wanda mai aure ne kawai zai iya hawa kansa.
Sai kai ta zama a duhun kanka. Ai ni dai ba zan bari aure ya hana ni rayuwata ta jin daɗi ba. Ko kuma irin rayuwar da nake yi tun lokacin ina samartaka.
Wai yanzu kana nufin cewa rayuwar nan da na san ka irin yadda kake a da har yanzu baka canza ba?
To ai ina jin ma in ma ba ma latti ne ba, ai yau ma ina jin ina da wani casu ma. Bari in kira Gabriel Chunkus. Bari in gani ko saboda till down za mu yau. Eh, until mama calls.
Na gane, a ba sai ka kira shi ba. Wannan wato an saka bani kenan cewa kana da mafati. To ni abin da ban sani ba, kana matarka ta sani? Dariya dariya na baka.
Wato ina ganin da ya kamata dai. Ina ganin ka tsaya a bus stop.
A cikin aure wannan ba rashin yanci ba ne. Ina ganin wata alaƙa ce da Allah ya ƙulla domin ku sauke haƙƙin junanku.
Ban Musa ba, amma hakan na nufin sai haƙura da ƙudurina don kawai ba ta so.
Yanzu idan ta ce ba ta so ka fita, kai ba za ka bari ba?
Kai yanzu akwai wanda zai hana ka shakata fita inda kake so?
To ainihin ka lura da ni, ni ba ma kan wannan layin nake ba. Saboda haka ba ma zan fita shakatawar ba, balle ta ce ba ta so, kuma har in na je ne wani abu ya kawo.
Shikenan kuma saboda ina da aure sai in hana kaina shaƙatawa. To lalle ko idan dai aka ɗauki aure, to ni kuma ɗan wannan jam'iyyar ba ne. Kai, tun da kuka da ku cire uniform ba ne? Yaushe kuka dawo daga makaranta?
Lokacin da muka dawo daga makaranta.
Ina mamanku?
Daddy.
Na'am, Musin. Ina momi?
Bata nan.
A'a.
Kaga, ka ɗan ƙyale su mana. Ka san irin wannan sai ka ruɗa su.
Nani.
Lafiya lau.
Kai, ina mamanku take?
Amma ba mu ganta ba tun lokacin in ma muka zo ba ta gida.
Ina ta je?
Kai kanka baka san inda ta je ba?
To ina san da take zan tambaya ne?
Me Me kake buƙata? Bana kusa.
Na ce ba buƙatar wani abu nake ba, kina ina?
Ka faɗa min me kake buƙata, na gaya maka bana kusa ko?
Wai magana me yake haka ne? Ya ina tambaye ki kuma ke ma kina tambaya ta. Kina ina?
Na je bikin ƙanwan ƙawata ce, dan da ƙyar ma in zan dawo.
Ok, wato saboda kin je bikin ƙawarki kawai sai ki tsaya a can.
Dan yayan amarya ma ta roƙi ni ta ce na tsaya.
Yaran kuma da kika bari a gida kuma fa?
Wai Sani, wai me zan musu ne yaran nan ne? Shayar da su zan yi ne? Ha'a!
Na ce yaran da kika bari a gida ba fa, ina miki magana yara kina min wata magana daban. Wato baki damu ma da halin da za su shiga ba ko?
Me kake buƙata ne wai? Kai kwana ɗaya ba za ka haƙura ba dan na fita?
Ai ba magana an ba. Abu na farko shine yana da kyau ka canza musu kayan makarantar nan.
Ban iya ba.
Ban gane ba.
To ai ba aiki na ba ne.
Da ku ka bani kunya wallahi.
A to wannan dai na riga na baka. Ke Akila, Musin, idan na fita ku kulle ko ina, ku tabbatar kun rufe gida, kun ji in za ku kwanta. Kin ji ko?
Mommy fa?
Mommy ma ba za ta dawo ba. Akwai wani aiki da ya riƙe ta, sai gobe za ta dawo.
Daddy, to ni a kusa da kai zan kwana.
Musin, ba da ni za ku kwana ba yau a gida, ni ma zan je wani aiki, kun ji?
Again?
Daddy, to mu kaɗai za a bari a gida?
Ai sai ka ba su ansa.
Kana ji? Ku yi kallo, in dare yayi ku tabbatar kun rufe gida, kun ji? Eh, ga ni nan na tuhai.
Wai Sani, wai me kake shirin aikatawa ne?
Abin da ya dace mana.
Tafiya ka bar yara ba uwa ba uba a gida shine abin da ya dace?
Na zo gida mamansu ba ta nan. Ita ce take da haƙƙin zama da su, kuma ta ƙyale su, ya zan yi?
To tunda ita mahaifiyarsu ba ta nan, kai a matsayin mahaifinsu ai kai kamata ka zauna da su.
Goya su kake so in yi? Na zo mamansu ba ta nan, ita da ta tafi ta bar su, ban san ya kamata ta zauna da su ba, ni kuma yanzu sai su hana ni wannan uzurin gabana?
Wai tsaya, kai in tambaye ka, wai kai me ka ɗauki aure ne?
A kai me ka ɗauki aure ne ko?
Malam, kar dai ka zagen.
Yawwa. Ina Litijin ne yake?
Ai Litijinnu ya tafi siyo taba da ganyen shayi.
To. Hello? Eh, gani nan. A yanzu nan zan zo, eh. Me za ku kwanta nan? Eh? Me za ba ku shiga ciki ba?
Muhsin ne yake ta kuka, shine na tsaya rarrashin shi, shine bacci ya kwashe mana.
Ba na gaya muku ko da yaushe ku dinga rufe ƙofa ba? Gashi kun bar ƙofa a buɗe?
Sorry Daddy.
In ɓarawo ya shigo ya sace ku ba. Kun san yau makaranta ko? Eh? Ba ku shirya ku tafi ku tashi ku tafi makaranta.